Daure haba masu kuɗi, ku ba da zakka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallo da saurare, shirin mu na hukumar zakka da waƙafi ne ke zo muku a daidai wannan lokaci. Shirin da ya saba fashin baƙi, faɗakarwa, ilmantarwa dangane da ayyukan hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, a inda kuke kama mu a tashoshinmu na Ata'awun TV, gidan talabijin na jihar Katsina KTTV, gidajen rediyo da suka haɗa da gidan rediyo na jihar Katsina, gidan rediyo na Alfijir FM, gidan rediyo na Bijin FM, gidan rediyo na Legend FM da gidan rediyo na Nagarta FM da ke garin Funtuwa. Haka zalika, shahin ma na sadarwa na zakka da waƙafi ba a bar shi a baya ba. Dukkansu in kuka biyo mu, za ku kasance tare da mu, za ku tsinci gundarin bayanan da malamai da shugabannin wannan hukuma ke gabatarwa a kowane sati, wanda zai tabbatar ma dukkan mai kallo da mai saurare da dukkan 'ya'yan jihar Katsina cewa lallai hukumar zakka da waƙafi hukuma ce tawa, hukuma ce taka, hukuma ce taki, hukuma ce taku. Don haka mu kasance tare domin tuntuɗa wannan hukuma ta kai ga matsayin da ya kamata ta kai. Don haka a yau ma shirin ya samu baƙuncin babban sakatare na sakataren gudanarwa na wannan hukuma, Dr. Abubakar Yusuf, kamar yadda kuka gamu a satin da ya gabata, inda za mu ɗora daga inda shirin ya tsaya. Dokta, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka da ƙoƙari, yanzu lafiya?
Alhamdulillah.
Idan kuna tare da mu a satin da ya gabata, shirin ya ɗisa aya ne a inda na gabatar da tambaya ta ga wannan shugaba na wannan ma'aikata, wato sakataren gudanarwa Dr. Abubakar Yusuf, inda na tambaye shi zan so ya yi fashin baƙi, ya yi bayani ko ya zayyana mani da ku masu kallonmu da sauraronmu hanyoyin tantance mabuƙata don su ma su samu abin da galaba da ake samu ko kuma dausayin da ake samu ƙarƙashin ita wannan hukuma. Ranka shi daɗe.
To, alhamdulillah, kamar A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ga mu gare ka.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Inuwa, zaka tuna satin da ya gabata da muna tattaunawa, mun yi bayanin ƙoƙarin da hukumar ta yi na samar da abin da ake ce structure, tsarin gudanarwarta, wanda ya fara tun daga shi can board zuwa ga masu gudanarwa, management, har zuwa ga kwamitoci na masarautu, har zuwa ga mai unguwa.
Na'am, haka.
Kaga an samar da masu aikin karɓar zakka. Kuma da aka sa masu karɓar zakkan nan, mutane ne waɗanda suke da alaƙa da duk nau'in dukiya da ake ba da zakka, domin akwai kwamitoci, akwai wakilai na 'yan kasuwa, za a karɓi dukiya daga wurinsu, akwai wakilai na makiyaya, akwai zakkar dabbobi, akwai wakilai na manoma, akwai zakkar hatsi da makamantan wannan gabaki ɗaya. Sannan kuma ga mai martaba sarki, ga hakimi, ga mai gari, ga mai unguwa. Sannan ga malamai, iyaye malamai masu faɗakarwa. Sannan ga wakilci daga majalisar dokoki ta jihar Katsina, ga wakilci daga ƙaramar hukuma. Kaga dukkan waɗanda ya kamata a ce an sanya, an saka su ciki.
an saka su a
Kuma ita wannan hukuma a can jiha, a hedikwata, ita ce mai zagayawa kuma tana faɗakarwa, tana karɓar wannan zakka.
Kenan a hikimance ba wani wanda zai ɓace ba a ce ba a san shi ba.
Yawwa. Yawwa, tunda har mai unguwa an san shi. Saboda haka mai unguwa ya san dukkan waɗanda suke cikin unguwar shi, kuma ya san ƙarfin kowa da ƙarfin arzikin da ya ma Allah ya ma kowa, mai ƙarfi da mai rauni.
Ƙwarai da gaske.
To daman kamar da muka ambata, Alkur'ani ya ce khudh min amwalihim sadaqatan.
Kuma manzo Allah ya ce tu'khadhu min amwalihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Kaga da magana ce ta karɓa. Waye zai karɓa? Ita ce hukuma. Kuma ga tsarin da muka kawo na dukkan waɗannan mutanen suna da ƙarfi da cancanta su san waɗanda ya kamata su karɓa a hannunsu. To kuma kamar da ce dama al'amarin zakka abu ne wanda dama an daɗe ana yin shi a ƙasar nan. A naka ba baƙon abu ne ba, amma karɓar shi a hukumance shine baƙo a wannan zamanin. Amma shi ma karɓar shi a hukumance ba baƙo ba ne ba a shari'a. Don ko da tsarin zakka ya zo a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, turawa ke ana amsawa.
Haka yake.
Kuma sannan ya zo ya raba ta. Sai na Abubakar ma haka yayi. Har ta kai ga wasu suka ƙi ba da zakka, kuma ce zai yaƙe su, kuma yaƙe su su karɓa. To wannan kuma ya gwada cewa dukkan daulolin musulunci da suka taho hannan kusa da a zamanin mu lokacin daular Usmaniya karɓa ake yi. Wannan ya sanya aka samu wannan sarauta ta sa'i.
Sa'i.
Da yadda ke sa'i zaka kusan aikin shi shine abin da shafi karɓa na zakka.
Kenan dama aka ce sa'i mai karɓar zakka kenan.
Mai karɓar sa ne, mai aiki kan mai tafiya zuwa ga aikin alkhairi. Don haka aikin shi ne karɓar zakka wani abubuwa. To kaga tsarin zakka karɓar ta ake yi. Kuma a samar da tsari wanda za a karɓa ɗin. To kuma da samar da tsari wanda za a karɓa tun daga sama har zuwa ƙasa. To idan mun wannan abubuwan kuma da manzo Allah ce ana karɓa daga mawadatan su. Mawadatan wannan yankin. Kuma a ba da zuwa ga mabukatan su, mabukatan wannan yankin. To duk zakar da muka karɓa ta hannun waɗannan jagorori da wannan kwamitoci, muna raba su a inda ake raba su. To da yake al'umma ta saba tana badawa kamin zuwan hukumar, muka ce to shikenan, ba mu ce ba za ka ba da ba, ka ba da. Kuma sannan abin da muke so ba don ka taimaka ma hukumar, na farko in ka so za ka raba dukiyarka guda biyu. Ka iya ba da 2/3 zuwa ga hukuma ta raba. Ka ɗauki 1/3 ka raba da kanka. Amma ka taimaka ma wannan kwamiti ɗin, in ka ware 1/3 na dukiyarka kuma kana ba mutanen da kake ba yau da kullum. To ka ba mu sunayensu. Ka ba wannan kwamiti. Kwamiti ya kirawo su ya ce wannan zakka ce muka karɓa daga hannun wane, kuma ya ce mu ba ku, gashi mun ba ku. Kaga an yi tsuntsu biyu dutse ɗaya. Na farko daman shari'a ta ce a bayyana ta.
Bayyana kuma bayyana.
Kuma an bayyana. Sannan kuma shari'a ta ce a ba hukuma ta ba da.
Kuma hukuma ta yi aikinta.
Kuma Hukuma ta yi aikinta. Shi ma wannan kwamitin ya aikin shi.
Shi kuma ya yi
Kuma zaka kuma sannan zaka zabar da sauran al'umma su ga badawa. Wancan kuma kashe wanda ka ba hukuma. Ita kuma ai akwai yiwuwar ta san waɗansu wanda kai baka sani ba.
Haka yake.
Domin kai in zaka ba da zakarka, zaka ba da ne ga makusantanka wanda ka sani da makwabtanka. Amma akwai yiwuwar buƙatar duke ta tafi sama da wajen wanda ka sani, makwabtanka da yan uwa.
Mabukata fiye da yadda kake
fiye da kai ba da maka baki ɗaya. Kai ma wannan dama ce sadakar taka da zakar Ta faɗaɗa ta.
faɗaɗa.
Kuma dama hikimar zakka dan dukiya ta yawo. Allah ce likai la yakuna dunatan bainal aghniya minkum. Da kada dukiya ta zama tana ta yawo tsakanin wasu 'yan tsaro tsakaninku. Musamman sai mutum mawadata. Kuma kaga wannan tsarin na cewa ka ɗauki wani kaso ka ba da. Ka ɗauki wani kaso ka ba hukuma, hukuma ta ba wanda baka sani ba don ta san shi. To zai taimaka, kuma za ka yi da cewa wannan za a ce mu wannan guri na zuciya ta yawata. Kuma za a gaya ma a nan unguwa, za a ce to wannan 'yan uwanka waɗanda ka ba da makwabta shi ne ya ba da sunan, kuma ce mu baku. Wasu waɗanda baka ba su ba.
Kenan ma za a bayyana, ita hukuma za ta bayyana.
Eh, doka da gaduwa ne. Sannan kuma waɗanda baka ba da sunan su ba, ita hukuma wannan kwamiti ya gano su. To wannan dukiya ce, zakka ce daga hannun wane. Don Allah ya ce ai in kun karɓa ku mashi addu'a. To dan shi ma ya mashi addu'ar. Kuma hikimar zakar na a samu ƙauna, a samu soyayya.
Kenan yanzu da kadda aka je wani ƙauye ko wani gari ko ta ƙaramar hukuma aka anso, ba nan za a taho da ita garin Katsina ba a wajen hukumar zakka a ce a ba ko su su ba wanda suke so.
Eh, a gani ya na wurin su suka ba da. Kuma su aka amsa a hannunsu kamar da masu wadata su da Allah ya ce a karɓa wurinsu, kuma sai manzo Allah ya ce a ba da ala fuqara'ihim.
Masu wadata na wurin.
Daga fuqara'in nan wurin idan an sa Dandume, Dandume za a sa duke Dandume ce an ba da daga mawadatan yan dume.
Ba za a ɗauko ta ta kawo ta garin Katsina ba.
Da haka mutanen Katsina Mutanen Katsina su ma sai su ƙoƙari su ma suna da mawadatan su, su ma su tattara dukiyarsu da mawadatan su, kuma su ba abin nan mabukatan su.
Inda hukuma take.
Duk da wani lokaci aka iya samun wani ya tsallako daga wani wuri ya zo ya ba da. Kaman sati 2 ko 3 da ya wuce, akwai haɗe da ƙungiya ta masu gudanar da zakka ta ƙasa baki ɗaya wanda ake ce mashi Association of Zakka and Waqf Operators in Nigeria, AZAWON. Wani bawan Allah can ya samu ɗumbin kuɗi, Ya kai mata.
Allahu akbar.
Kuma ita wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya tana da mambobinta a faɗin jihar Najeriya. Da kuma ta gane kowace jiha da aka zaɗe ta ɗebi kaso ta ba su, ta ce waje kurba wannan mutanen. To wannan jihar Katsina ita ma an ɗauka an bata. To kaga ita wannan an kawo ta a headquarter ne.
Kenan ta headquarter ce.
Sai muka raba ta a cikin headquarter ɗin.
Na'am.
Eh, ana yin wannan gabaki ɗaya.
Amma dai zakar da aka anso a kowane gari aka anso ta a wannan garin da aka tattaro wannan dukiya.
Ƙwarai da gaske.
Ko hatsi ko kuɗi ko ma ko dabbobi. A wannan garin za a je a kuma kasa a ɗauki talakawa na wannan yankin, mabukata nan yankin.
Mai unguwa in ya tattaro ta zai kawo zuwa ga mai gari, mai gari ya zuwa ga wurin hakimi. Shi kuma hakimi wannan tsarin da aka biyo tun daga masu unguwa da aka ɗauko daga mai unguwa. Wakilcin daga mai unguwa za a ɗauko su a zo a gabatar da shi gaban jama'a, a raba shi gaban ta.
Na'am.
In ma na kuɗi ne wani ya ba da a nan gaban kowa za a raba shi gaba ki ɗaya.
Gaban kowa za a
So wannan kwamitin kuma shi zai raba.
An san abin da hukuma ta tattaro, an san abin da mai unguwa ta turo ya kawo, kuma shi hukuma za ta zo ta bayyana ta gaban.
Wannan za a gaya ma duniya cewa to ga abin da aka samu daga mai unguwa. Mai unguwa ga abin da ya kawo ma hakimi, mai gari. Mai gari ga abin da ya ba da. Haka duk mutanen wannan unguwar ko wannan ƙasar mai gari sun san wani na ba da kaza, wani na ba da kaza, wani na ba da kaza, wani na ba da kaza. Za su kuma wani ya ba da kaza, wani ya ba da kaza, kuma adadi kaza. Kuma ga abin da ya kawo. Sannan kuma ga mutanen da aka ba. Sannan wannan abin da aka yi kuma sai a ɗauko mu mu kuma a headquarter takardun.
Haka.
Ba hatsin ba, ba dabbobin ba, ba kuɗin ba, ba zinariyar ba, ba azurfa ba. Mu takarda ce saboda record.
Dan a ajiye record cewa wuri kaza akwai mawadaci kaza ya ba da zakka lokaci kaza zuwa ga mabukata kaza na wannan yanki.
Ƙwarai ma da gaske. Wannan abin da shafi zakka kenan.
Haka.
To a kasan game da ce maka kamar kai tambaya, yanzu aikin aka fara ba ta bi shekara 2 ba da ka fata ita wannan hukuma, to akwai buƙatar faɗakarwa da tunatarwa.
Tabbas.
Wani tunatar da shi za a yi magana ba da zakka, wani kuma faɗakar da shi za a yi. Wani ma mai badawa kuma a sanar da shi ga yadda ake ba da ta. Kuma ba laifi ba ne ba, ba ma ba laifi ba ne ba, a asalin dama badawa ake ga hukuma, hukuma ta raba. Kuma ga da ake tsana.
Haka.
Eh, wannan to shine.
Na'am. To na so kaɗan ƙara fashin baƙi akan ainihin tsarin hanyar tantance su waɗanda ake ba.
Eh, ƙwarai ma da gaske yi. To aka ga tunda dai an samu kwamitoci tun daga ɓangaren mai martaba sarki har zuwa ga mai unguwa.
An samu kwamitoci, an samu. Haka.
Kuma wannan mai unguwa ba shi ɗaya ba ne ba, tare da waɗannan irin wannan yanayin mutane a unguwai. To ai dukkan sun san mawadaci.
Shakka babu.
Kuma sun san mai buƙata.
Haka yake.
Sannan kuma na ce maka shi ma mai dukiya yana da dama ya tantance, ya ce to wane da wane da wane da wane da wane suna cikin wannan ce ku ba zakka. Shi kuma wannan kwamiti in an zo suna ne kuka ba da.
Na'am.
Da wane da wane da wane za a yi tantancewa, eh gaskiya wannan ya cancanci ya karɓi zakka.
Na'am.
Kuma sannan waɗanda za a tantance nan ga sunayen, ga sunan guda takwas da Alkur'ani ambata.
Haka.
So za a yi amfani da wannan kwamiti, zai amfani da wannan, kuma cikin kwamitin da akwai malamai.
Na'am.
To sun san waɗannan mutane da guda takwas da aka ambata da wanda suka sharuɗan su da siffofin shi.
Haka.
An karɓa dukiyar nan, in ma mai dukiya ya ba da sai a bani, za a gane. Sannan kuma waɗanda ya ba dukiyar da ya ba da, wanda bai ce a ba wani ba, ya ce kwamiti ko ba da, su kuma da kwamiti za su tantance shi su gano shi. Tun daga unguwa. Waɗannan mutanen na unguwa su za a tattaro dukiyarsu da sunayensu a kawo ma mai gari.
Dukiyarsu su za a ba.
Wannan list ɗin da sunayen da mutanen su ne mai gari zai ɗauko ya kawo mai hakimi. Kuma su ne hakimi za a raba su dai har yanzu zuwa ga waɗannan mutanen gabaki ɗaya.
To a nan kana kiran kenan ba magana cewa ko ni ɗan jam'iyya kaza ne ko kuma na san wani a wuri kaza, bari in bi hanya ni ma in je in tara.
Su ɗan jam'iyya da ɗan wancan jam'iyya da wancan jam'iyya, akwai fakiri, akwai miskini, akwai amilina alaiha, akwai mu'allafatu qulubuhum. Wancan gaba takwas da Allah ya lissafa, in dai sa faɗa shi kenan ya faɗa.
In dai ka shiga wancan Ba ruwan wane na sani ko
To zakkan ba da za a karɓa, ai ba a cewa za a karɓa ɗan wannan jam'iyya, ba a karɓa hannun wannan ɗan jam'iyya.
Haka.
Da ko jam'iyya zai ba da.
Na'am.
Sannan kuma ai ba gwamnati ce ta ce ka ba da ba.
Haka yake.
Kai ka karɓi kalmar shahada. Kuma ga maka cewa kalmar shahadar nan ita ce jiko wajen shiga musulunci. Sannan in ka shiga musulunci kuma yake da akan waɗannan abubuwan guda biyar.
Wannan sharaɗi ne a musulunci.
Yawa, in wannan babu wannan za ka yi wannan. In babu wannan ginshiki, to musuluncin bai zama da ya kamata ba.
Haka.
Sannan kuma malamai za su yi mashi bayani muhimmancin ba da zakka da wajibcinta da girman ladar da za a samu cikinta da kuma tanadin azabar da Allah zai wa mutum wanda bai ba da ba. Don ko da hukuma ko ba hukumar, ko an ci gaba da ko ba ci gaba da ba, ko ka ba da ko baka ba da ba, ƙarshe dai Allah shi zai maka hukunci akan shi.
Na'am. Haka yake.
Kamar sallah ce da kake yi.
Na'am.
Na faɗa maka cewa malamai sun yi bayanin cewa sama da wuri 30 Allah ya ambaci Qur'ani, ya ambaci sallah da zakka.
Na'am.
A gwame.
Haka.
A tsaye da sallah, a ba da zakka. Abdullahi dan Abbas Ko wani shi yana cewa akwai abubuwa guda uku wanda in kai ɗaya baka ɗaya ba, Allah ba zai karɓa ba. Na farko, ka bauta ma Allah shi kaɗai kuma ka kyauta ma iyaye. Wanda ya bauta ma Allah bai kyauta ma iyayen shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Wanda ya kyauta ma iyaye bai bauta ma Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Sannan kuma magana cewa a tsaye da sallah, a ba da zakka. Wanda ya tsaye da sallah bai ba da zakka ba, Allah ba zai karɓa ba. Wanda kuma ya tsaye da ba da zakka bai karɓa sallah ba, bai cika rukunin gabaki ɗaya ba. Sannan ka gode mani a shine wancan da ka wato alhamdulillah wannan shine.
To masha Allah, masu kallo, shirin hukumar zakka da waƙafi kenan ta jihar Katsina, wanda ke fashin baƙi akan ire-iren ayyukan hukumar, wanda kuma za ku iya kama mu a tashoshin gidajenmu na talabijin da ya haɗa da Atta'awun TV da gidan talabijin na jihar Katsina KTTV. Haka zalika gidajen rediyo su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa za ku kama mu a gidan rediyo na jihar Katsina, a gidan rediyo na Bijin FM, a gidan rediyo na Alfijir FM, a gidan rediyo na Legend FM da ke garin Daura. Haka shi ma gidan rediyo na Nagarta FM da ke garin Funtuwa. Dukkansu za ku iya kama mu domin jin gundarin yadda wannan shiri ke gudana mako bayan mako, domin faɗakarwa ga ɗaukakin al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Haka zalika shahinmu na sadarwa na zakka da waƙafi na wannan hukuma, shi ma za ku iya samun dukkan waɗannan bayanai da tattaunawa da muka yi, wanda zai tabbatar maku da cewa lallai hukumar zakka da waƙafi hukuma ce ta kowa da kowa, babu wani ɗan gata ko kuma wanda zai ce shi na tasu ce ko ba nasu ba. Hukuma ce wanda aka ƙirƙire ta ba don komai ba don sauke haƙƙin Allah, domin tausayawa, sadar da soyayya da ƙauna tsakanin al'umma, tattalin arziki da watsa shi tsakankanin al'umma, haka zalika inganta zamantakewa. Domin kuwa a yayin da aka ce wane ya tattara ya kimshe ya hana kowa, kaga zamantakewa ta samu naƙasu kenan. Don haka ku ci gaba da kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi da na ambata. Ranka shi daɗe, mai girma sakataren gudanarwa. A kusan kimanin yanzu aƙalla shekaru 2 kenan da aka kafa wannan hukuma ta fara aiki, gudanarwarta na yau da kullum. Ya zuwa yanzu, kamar kimanin adadin kuɗaɗen zakka nawa za a iya cewa wannan sun shigo ƙarƙashin wannan hukuma da kuma mutanen da suka amfana?
Gaskiya ne kam. Na farko a gurguje, kamar da kace cikin shekara 2 da kafa ta, alhamdulillahi, hukumar ta samu nasarori sosai, musamman kan wajen abin da shafi karɓar zakka kuma da rabonta. Duk da sanin ayyukan take ɗin ya ɗan yi ƙaranci. Kusan kamar yadda na ambata maka, nau'in dukiya da ake karɓar zakka da shi ya kai kashi shidda. Amma kusan duka ɓangare kashi biyu ne muka ɗan samu. Shi ne abin da ya shafi a ɓangaren dukiya na maganar kuɗi. Ko a wannan shekarar da ta gabata kamin waccan ta samanta, mun samu kimanin miliyan 53. Shekarar da gabata, a taƙaice dai in ka haɗa su gabaki ɗaya da bara da bana, cikin shekara biyun nan mun samu abin da bai kasa kimanin miliyan 60 zuwa miliyan 70 ba na maganar kuɗi. Na farko da aka fara yi, mai girma gwamnan jihar Katsina shine ya fara ba mu, ya ba mu miliyan 10. A wannan shekarar da yake farkon farawa ne, kuma aka yi sa'a abin ya zo gab da azumi. Tunda kuma dama al'adar mutanenmu sun mai da fidda zakka sai cikin azumi. Alhali kuma abin da ke cewa dai ita zakka akwai yiwuwar ya zama cewa kullum ko duk sati ko duk wata an hidda ta.
Kowane lokaci.
Domin ai sharaɗi ne a sami nisabi cikakke, kuma ta shekara cikakkiya, kuma za a mallake ta cikakkiya.
Wato shi ne sharaɗinta.
Shi ne sharaɗinta. To kaga ba dole ba ne ba lokacin da ka samu dukiyarka ta cika shekara, A ce ni kuma ni ma a wannan shekara ce, a wannan watan ne, a wannan rana, a wannan lokacin da ta shiga. Wannan wani na iya samun shi arzikin shi ba shi buɗa mashi a cikin watan Muharram.
Kowa ya bambanta.
To kaga ba za a ce ba zai azumi ba, ba zai sai azumi ya zo ba.
Haka yake.
Wani cikin Safar, wani a cikin kuma Zulhijja. A azumi ma ya riga ya wuce. To ala ayya dai, a wannan lokacin mun samu zakka kamar da ce ta miliyan 10, to wasu ba da miliyan 2 500, haka haka an samu abin da ya kai miliyan 12 zuwa 15 haka. To a wannan shekarar ta wuce kuma akwai wanda su ma suka ba da, kaman Alhaji Dahiru Usman Sarki ya ba da. Akwai wannan mai kamfanin Amasco, shi ma ya ba mu zakka. Akwai wanda kuma suka ba da zakka su haka dai, ba zan riƙe su farar ɗaya ba haka, ƙanana da manya, wanda mun samu abin da ya kai miliyan 50 zuwa 60 ɗin da kamar da na ambata maka haka.
A wannan shekarar kaɗai.
Eh, a wannan shekarar ba. So gaba a cikin shekara biyun shi ne muka za mu samu abin da bai kai za 70 ba zuwa 80, kuma aka rarraba su gaban mutane, kuma an yi shelar su, kuma an ɗauki hoton su. Duk da wannan riya ce wadda ta halatta. Shi wanda ya bada mun ambaci sunan shi ko da bai ce ambata ba. Sannan mu kuma da aka bamu mun yi talla cewa gashi mun raba don a san ana yi. Sannan a gefe guda kuma mun zagaya gundumomin nan da ambata maka guda 62. Cikinsu da yake shekarar farko ce aka fara, kusan mun samu zakka daga gundumomi kusan 44. Sauran ne ba su samu damar badawa ba saboda wasu dalilai, amma kuma muna fatan cewa a wannan shekarar za mu zagaya za a samu. Duka waɗannan gundumomin an samu hatsi wanda ya kai kimanin buhu 86,000 da ɗaruruwa. Wanda in muka buga shi lissafi muka yi mai kuɗa kuɗin goro ne a wancan darajar hatsi, mun samu kuɗi na wanda ya kai kimanin naira miliyan 4,600,000,000. Wato biliyan 4 da biliyan 4, ba miliyan ba, biliyan 4 na magana da miliyan 600, wanda aka raba ta a tsakanin al'umma.
Miliyan dubu
Kuma kowace dukiya muka amsa na wannan abun na kuɗi ko na wannan, muna raba shi a cikin wannan gunduma da aka samu. Kuma a ƙididdiga mu a wancan lokacin zuwa yanzu, mutane suka amfana sun fi mutum 200,000.
Na'am, 200,000.
200,000. Da shi ana raba da gwargwado gwargwado, wasu wuri su ba da da yawa su yi buhunna. To nan za a samu rabo da yawa, kila wani samu buhu ɗaya ko biyu gwargwado da rabo ya kama. Wani kuma za ga dai alhamdulillahi abin ya zo a makare kuma ba a kawo a hukumance ba.
Wato ya danganta da yadda abin ya zo da yawan mabukatan kuma.
Yau haka za a raba shi Da mabukatan. To in abin ya zama bai da yawa, dole a ƙwarin cewa kuma ga mabukatan da yawa, ya kamata dai a Gutsura a ba da gaba da abin da tunda shari'a ta yarda, wannan guda takwas da aka yi magana ba dole ba ne, sharaɗi ne ba sai an ɗauke su gaba ki ɗaya an ba su takwas kowa ya samu ba.
A ɗan gutsutsura. Kowa dai ya ɗan samu.
Kuma ya halatta a ɗauki zakkar da ka fidda ka ba mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku gwargwado da hali ya ba da. So a taƙaice dai wannan, kamar na ambata maka, tsakanin ta kuɗi da ta wannan an samu abin da ya ta sama kimanin naira biliyan 5, kuma sama da mutum 200,000 sun amfana da wannan.
Masha Allah. To da wannan nake cewa, wane kira za ka yi ga ɗaukakin al'umma jiha baki ɗaya da ma na wata jiha da ma na wata ƙasashen duniya baki ɗaya da su shigo wannan hukuma domin su kawo tallafinsu domin samar da al'umma su amfana?
To kira daga al'umma, kamar yadda muka saba dai, a ba da haɗin kai gaskiya al'amarin zakka, a raya wannan sunna ta bayar da zakka zuwa ga hukuma. Kamar da na ce, ba mutane ba su yi ba, suna yi, amma sun saba su ba da a ɗaiɗaikunsu. Amma ita al'amarin zakka abu ne da bature ke cewa institution. To a samar da institution a sunanta wannan abin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam institution ya institutionalizing ɗinta ne. Sai na Abubakar ma institution ya maida ta, har zuwa lokacin Khalifa Umar bin Abdulaziz ita ma institution ce. Har zuwa lokacin daular Usmaniya ta Turkey ita ma institution ce. Har zuwa lokacin daular Usman Dan Fodiyo ita ma institution ce. Kira na garin, to Allah ya dawo da mu wannan lokacin. Mu ba da haɗin kai, da izinin Allah za a yi ɗauki mataki gwargwadon hali a tabbatar an ba da amanar kamar yadda aka ba da ta, kuma kamar yadda ake gani muna yi haka. To a ba da zuwa haɗin kai, na farko a sauke haƙƙin Allah na wajibcin zakka, a samu tsira duniya da lahira. Sannan kuma a ba da haɗin kai zuwa ga hukuma, a ba da ta, a raba ta domin abin ya tasiri. Nan gaba muna tsare-tsare na yadda za a tsara Karɓar zakar da raba ta yadda za ta tasirin da ya kamata tasiri wanda ya shafi yaƙi da fatara da talauci, haɓaka tattalin arziki mai ɗorewa, inganta zamantakewa mai ɗorewa, samar da ƙauna ta tausayi tsakanin al'umma da fatan alheri a cikin al'umma gabaki ɗaya. To muna godiya ƙwarai da gaske da haɗin kan da al'umma jihar Katsina suke ba mu. Don gaskiyar magana, mun san ma akwai wata jiha ko wani kwamiti a wata jiha wanda aka kafa cikin shekara 2 ya samu nasarar da Allah ya ba mu irin wanda muka samu kanta.
To masha Allah, sakataren gudanarwa kenan na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina. Kuma a daidai wannan wuri za mu ja linzamin shirin, sai kuma sati na gaba idan mai kowa mai komi ya ƙaddara rayuwarmu ta kai. Kamar yadda na ambata muku, za ku iya kallon wannan shiri ta kafafen talabijin da ya haɗa da Atta'awun TV, KTTV Katsina, wato gidan talabijin na jihar Katsina, sai gidajen rediyo da suka haɗa da gidan rediyo na jihar Katsina, gidan rediyo na Alfijir FM, gidan rediyo na Bijin FM, gidan rediyo na Legend FM da ke garin Daura, haka gidan rediyo na Nagarta FM da ke garin Funtuwa, sai kuma kafar sadarwarmu ta zakka da waƙafi ta jihar Katsina. Dukkansu za ku tsinkayi wannan shirin kai tsaye baki ɗayan shi abin da muka tattauna za ku iya ji kuma za ku iya gani. Allah shiga ta malam, sai kai ban kwana, sai kuma abin da Allah ya sati mai ruwa in rayuwa ta kai.
To jama'a, muna godiya da ku ba mu lokacin ku kuka saurare mu. Muna fata Allah ya amfana da mu baki ɗaya kuma ya aza shi akan mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don haka ku kasance tare da mu sati na gaba idan rayuwa ta kai. A madadin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, ni da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka.